Ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna, muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu na littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, wanda wannan shine darasi na 11 a cikin jerin gwanon karatun da muke a wannan littafi. Za mu tashi akan gaɓar da Malam yake cewa wa qala nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce annasu min ma'ana min khawfil faqri fi faqri, annasu min khawfil faqri fi faqri, mutane a cikin jin tsoron talauci suna cikin talauci. Ma'ana dalilin jin wannan tsoron talaucin sai ya afka su cikin talauci mai tsanani. Wa kanu fi zamanil awwal yata'allamuna al-hirafa, sun kasance a zamanin farko magabata, yata'allamuna al-hirfata, suna koyan sana'a, thumma yata'allamuna al-ilma, sannan su koyi ilimi, hatta la yadma'u fi amwalin nas, har ya kasance ba sa kwaɗayi a cikin dukiyoyin mutane. Ana nufin saboda ƙana'arsu da dukiyar da suka samu ta hanyar wannan sana'a ɗin, to ba sa ma kwaɗayin abin da yake wajen mutane. To shine ake nufi sun kasance a zamanin farko suna koyon yin sana'a, sannan kuma su dinga koyon ilimi har ya zamto ba su da kwaɗayin abin da yake wajen mutane na dukiya. Shine wa kanu fi zamanil awwal yata'allamuna al-hirafa, sun kasance a zamanin farko magabata suna koyon sana'a, suma yata'allamuna al-ilma, sannan su koyi ilimi, hatta la yatma'u fi amwalin nas, har ya kasance ba su da wani kwaɗayi a cikin dukiyoyin mutane. Wa fil hikmati, an faɗa a cikin hikima, man istaghna bi malin nasi iftaqara, wanda ya wadatu da dukiyar mutane aka ce to zai talauta. Wanda yake ya wadatu da dukiyar mutane to zai shiga cikin talauci, yana neman abin da yake na wajen mutane, to lallai zai shiga cikin talauci. Da an ce manista gana an amwalin nas, to wannan shine ya wadatu daga neman abin da yake wajen mutane. To amma a nan manista gana bi malin nasi iftaqara, duk wanda ya shagaltu da neman dukiyar mutane to zai shiga cikin talauci. Wal alimu idza kana tamma'an, malami idan ya kasance mai kwaɗayi, lan tabqa lahu hurmatul ilmi, alfarma ilimi ba za ta yi saura a gare shi ba, ma'ana darajar wannan ilimin ba za ta rage a tare da shi ba, saboda yanda ya wulaƙantar da darajarsa da kuma bijirar da buƙatunsa zuwa ga wanda yake na ƙasa da shi ko ga abin da yake na ƙasa ƙasa wulaƙantacce. Wala yaqulu bil haqq, ba zai faɗi gaskiya ba shi malami. Shine wal alimu idza kana tamma'an, malami idan ya kasance mai kwaɗayi, lam tabqa lahu hurmatul ilmi, darajar ilimi ba za ta yi saura a gare shi ba.
Wala yaqulu bil haqq, ba zai faɗi abin da yake gaskiya ba. Wali haza, saboda haka kana ya ta'awwazu sahibu shar'i alaihi salam minhu, saboda haka ma'abocin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga gare shi. Shi wannan abin da yake a shi talauci ɗin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da shi da kuma abin da yake shi kwaɗayin kansa. Wa yaqulu, yana cewa a'udhu billahi min ɗama'in, ina neman tsari daga kwaɗayi, yuduni ila ɗaba'in, da zai kusantar da ni zuwa abin da yake aibi. To shine addu'ar da Annabi yake. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da shi wannan kwaɗayin. A'udhu billahi min ɗama'in yudni ila taba'in, ina neman tsarin Allah daga kwaɗayi wanda yake kaiwa zuwa aibi da kuma abin da yake abu mara kyau. Wayan bagi lil mu'mini, ya kamata ga mumini Allah yarjuwa illa min Allah ta'ala, da kada yayi kwaɗayi da fata sai zuwa ga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wala ya khafa illa minhu ta'ala, kada ya ji tsoron kowa sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Wa ya zaharu zalika bi mujawazati haddi shar'i, ya ce hakan yana bayyana ne saboda ƙetare iyakar shari'a. Ana nufin rashin wannan kwaɗayi daga wajen Allah Maɗaukakin sarki da rashin tsoron Allah Maɗaukakin sarki sai ya kai shi haka. To shine wa yazharu zalika bi mujawazati haddi shar'i wa adamiha. Hakan yana bayyana ne saboda dalilin ƙetare iyakar shari'a wa adamiha da kuma rashin ita wannan shari'a ɗin. Faman asalla ta'ala, dukan wanda ya saba Allah maɗaukin sarki, khawfan minal makhluqi, dan jin tsoron wani daga cikin halittu, faqad khafa ghayra Allah ta'ala, to haƙiƙa ya ji tsoron wani Allah maɗaukin sarki. Fa iza lam ya'si Allah ta'ala, idan bai saba wa Allah maɗaukin sarki ba, li khawfil makhluqi, saboda tsoron wani abin halitta, wa raqaba hududar shar'i, ya kiyaye iyakokin shari'a, falam yakhfa ghayra Allah ta'ala, bai ji tsoron wani Allah ba maɗaukakin sarki, bal khafa Allah ta'ala, sai dai ya ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wa kaza fi janibin raja'i. To abin da ake nufi anan shine, faman asalla ta'ala khawfan min al-makhluqi faqad kafa ghayra Allah. Duk wanda ya saba Allah dan jin tsoron wani ɗaya daga cikin halittu, to ya ji tsoron wani Allah. Fa iza lam ya'si Allah ta'ala li khawfil makhluqi, amma idan bai saba Allah ba saboda jin tsoron wani ɗaya daga cikin halittu, wa raqaba hududa shari'i, ya kiyaye iyakokin shari'a, falam yakhfa ghayra Allah ta'ala, bai ji tsoron kowa ba wanda yake saɓanin Allah, bal khafa Allah ta'ala, sai dai ya ji tsoron Allah ne shi kaɗai. Wa kaza fi janibin raja'i, haka ma a ɓangaren abin da yake na kwaɗayi, shi ma ya ji ya yi kwaɗayi a wajen Allah ne kaɗai ba a wajen wani Allah ba. To haka ya kamata. Wayan bagi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi an ya udda wa yuqaddira li nafsihi taqdiran fit takrari, an ya udda, ya tanada, wa yuqaddira li nafsihi, ya ƙaddara wa kansa, ma'ana ƙaddara ana nufin ya lissafa ko ya tsara, taƙadiran wani gwargwado, fit takarari, a cikin bita. To ana nufin ya kamata ga ɗalibi Ya shirya wa kansa, shine an ya udda, ya tanada, wa yuqaddira, ya tsara, wa yuqaddira li nafsihi, ya tsara wa kansa taƙadiran wani gwargwado, fi takarari, a cikin bitar karatu, domin zai taimaka masa wannan ya tanadar wa kansa wani gwargwadon abin da zai ringa bita na karatu. Fa innahu la yastaqirru qalbuhu hatta yabluga zalikal mablagh, domin zuciyarsa ba za ta tabbata ba har sai ta kai zuwa wannan abin da ake so a kai. Saboda dalilin me? Tsara kansa gwargwadon abin da yake na bita. Wa yanbaghi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yukarrira sabaqal amsi, da ya maimaita abin da yake ya gabata na jiya, na darasi kenan da yi, to ya maimaita darasin da ya gabata na jiya khamsa marrat, su biyar. Wa sabaqal yawmi allazi qabla al-amsi arba'a marrat, sannan abin da ya gabata na ranar da take kafin jiya shi kuma ya maimaita su huɗu, shekaran jiya kenan. Wa sabaqal lazi qablahu salasa marrat, sannan karatun da yake kafin shekaran jiya shi ma ya maimaita shi sau uku. An gane ko? Ana nufin ya kamata ga ɗalibi an yi karrira sabaqal amsi, ya maimaita karatun jiya kamsa marrat, sau biyar. Wa sabaqal yawmin lazi qabla al amsi arba'a marrat, ya maimaita karatun da yake kafin jiya sau huɗu, shekaran jiya kenan. Wa sabaqal lazi qablahu salasa marrat, da karatun da yake kafin shekaran jiya shi kuma ya maimaita sau uku. Wallazi qablahu ithnaini, da wanda yake kafin shekaran jiya waccan shi kuma ya maimaita shi sau biyu. Wallazi qablahu marratan wahida, shi kuma wanda yake kafin wannan ɗin ya maimaita sau ɗaya. Fa haza ad'a ila al-hifzi, to wannan shi yake kaiwa zuwa yin hadda. Kaga dai kana hadda kana tafiya da na kana biyo na baya kenan. Na shekaran jiya jiya waccan an ce ka maimaito shi, da na shekaran jiya, da na jiya, da na yau. To haka dai malam ya baka shawara, wannan yana kaiwa zuwa zaman hadda. Wa yanbaghi Allah ya atadal mukhafata, aka ce ya kamata da kada ya saba da yin karatu a ɓoye, shine mukhafata, ya dinga sirranta karatu, kada ya saba da wannan. Fitakarari, a cikin bita na maimaita karatu, saboda abin da ake nufi a nan shi ɓoye karatu da rashin bayyana karatu a fili lokacin da ake yin sa bai kamata ga ɗalibin ilimi ba ya saba da wannan, saboda musamman wajen bita ake magana, domin hakan yana kai shi zuwa kasala da rashin nishaɗi. To amma abin da ɗalibai kamata su fahimta shine mutane ya kamata su san halin kuma ita muzakara ɗin, halin bitar karatu, ba ko ina ake ɗaga murya ba. Ita bita ta kasu kashi-kashi mabambanta, daga ciki akwai wanda ake buƙata a ɗaga sauti da ƙarfi. Wannan ya kasance idan ya zamto ɗalibi lokacin da yake fara koyon karatu ne, to ya ɗaga sauti shi ya fi kyau a gare shi, domin zai taimaka masa wajen haddace mas'aloli da nassoshi. Kamar misali wanda zai hadda Ƙur'ani a karon farko, sabuwar hadda, to an so ya ɗan dinga ɗaga murya, ɗaga murya, ɗaga murya, musamman in shi kaɗai ne a ɗaki. In ma cikin mutane ne sai ya ɗaga muryar da ba zai cutar da sauran ba, musamman wanda yake sabuwar hadda ko hadisi ko Ƙur'ani ko wani fiƙihu, to a nan shi ne ake buƙatar ɗaga hadda. To an so ya ɗaga sautinsa idan yana wannan karatun, kaman Ƙur'ani, kaman waƙa ta Larabci, wannan zai da makamancin waɗannan dai zai taimaka ɗalibi. Amma akwai inda ba a so kuma a ɗaga murya, a ɗaga sauti.
Idan ya zamto ɗalibi ya kasance yana karatu ne na ta'ammuli, kamar karatun da ka zauna kana amfani da ƙwaƙwalwa da tunani, kana so ka gane wata mas'ala, kana tunani mai zurfi. To a nan abin da ya kamata, kamar misali lokacin da ka shagala da bincike a ɓangarori, kana karanta jaridu, kana karanta littattafai, kana karanta abubuwa, to a nan sai ya zamto ka yi a hankali a hankali. Idan kana yi da ƙarfi za ka gajiyar da kanka, sai ka yi saurin gajiya ka ajiye wannan binciken. To dai ana nufin kowane ɓangare da matsayinsa, komai da akwai inda ya dace a yi shi. Idan sabuwar hadda ce kake so ka haddace, ɗaga muryarka. Idan kuma karatu ne na bita, misali kana so ka fahimci wasu mas'aloli da bincike da kake na ilimi, ba a so a ɗaga murya wannan. Ana yi ta hanyar ma da zuciya, ka dinga karanta a zuciyarka, kana halatto da zuciyarka, kana bijiro da tunaninka da hankalinka, zai ga kana fahimta abubuwa cikin nutsuwa. To shine a nan yake nufi wayan bagi Allah ya atadal mukhafata, ya kamata da kada ya saba da ɓoye karatu fitakarari a cikin bita, li'anna darasa, domin haƙiƙa shi darasi, wa takarara, da kuma maimaita wannan darasin, yambagi an yakuna, ya kamata su kasance su biyun, yin darasi da maimaita darasin, bi quwwatin, da ƙarfi, wa nishaɗin, da kuma nishaɗi. Wala ya jahara jaharan, kada ya bayyana bayyana wadda yujhidu nafsahu, da zai gajiyar da kansa. Kaila yanqadi ani takarari, domin kada ya yanke daga yin wannan bita ɗin. Fa khairul umuri awsaduha, to sai baka ka'ida, mafi alkhairin al'amura shine tsaka-tsakin su, abinda zai zamto tsakanin bayyanawa da kuma ɓoyewar. Wa hukiya, an ba da labari, anna Aba Yusuf rahimahullahu ta'ala, cewa Aba Yusuf Allah ya masa rahama, kana yuzakirul fiqha, ya kasance yana muzakara fiqhu, ma'ana yana bita karatun fiqhu, ma'al fuqaha'i, tare da malaman fiqhu, bi quwwatin, da ƙarfi, wa nishaɗin, da nishaɗi. Wa kana sihruhu, a sirkinsa ya kasance, indahu, a wajensa, ya ta'ajjabu, yana mamaki, min amrihi, na daga al'amarinsa, abin da yake aikata, yanda ya ga idan yana karatu yana bita ta karatun fiƙihu tare da malaman fiƙihu, yana yi da ƙarfi da nishaɗi. To nan sirikin nasa yana wajen, to sai yake mamaki na daga al'amarinsa. Wa yaqulu, yana cewa, ana a'lamu annahu ja'i'un munzu khamsati ayyam, ya ce na san cewa wannan bawan Allah kuma fa yana jin yunwa tsawon kwana 5, amma duk da haka yake wannan nishaɗin, yake karatu da ƙarfi da nishaɗi, wannan yunwar da yake ji tsawon kwana 5 bata hana shi ba. To shi yasa yake mamakin. Wa ma'a zalika yunaziru bi quwwa, amma tare da haka yake wannan karatu da bita da ƙarfi, wa nishaɗin, da kuma nishaɗi. Wayan bagi Allah ya kuna li ɗalibin ilmi fatratun, ya ce ya kamata kada ya kasance ga ɗalibin ilimi yana da wani rauni, fa innaha afatuhu, domin wannan shine a ɓarnarsa, wannan shi zai kasance a illa, shine afat ɗin, domin wannan raunin shine zai kasance illa na wannan ilimin da kuma shi ɗalibin ilimi. Wa kana ustazuna Shekul Islam Burhanuddin rahimahullahu ta'ala, malamin ya kasance Shekul Islam Burhanuddin, Allah masa rahama, ya kulu, yana cewa, inna ma fuqutu ala shuraka'i, ya ce kadai na kasance na tsere ga wanda suke abokan karatuna ne, bi anni lam taqa li, ma'ana lam taqa liyal fatratu fi tahsil, saboda bai kasance na samu abin da yake rauni a wajen neman ilimi ba. Ma'ana inna ma fuqutu ala shuraka'i bi anni lam taqa liyal fataratu fi tahsil, kadai abin da yasa na kere Na tserewa abokan karatuna saboda na kasance ba ni da wani rauni a cikin neman wannan ilimin, da kuma mai wani hutu da za a ce na ringa ɗauka, shine fatara ɗin yana iya ɗaukar wannan a ce na ware wani lokaci na hutu, ballantana ma har in samu kasala. To ba ni da wannan, shi yasa sai na tserewa sa'annina abokan karatuna. Wa kana Yahaya wa kana yuhka an Shekil Islam al-Isbijani, an rawaito ko kuma an ba da labari, ana kawo labari daga Shekul Islam al-Isbijani annahu waqa'a lahu fi zamani tahsilihi, aka ce ya faru a lokacin da yake koyan ilimi wa ta'allumihi da kuma koyarwarsa, fatratun, an samu wani lokaci na 12 sana, shekara 12, aka samu lokacin da ba a yi karatu ba, aka samu ɗan rauni bin ƙilabil mulki, saboda juyin mulki da aka yi a lokacinsa. Ta hanyar a lokacinsa an samu wannan juyin mulki daga sarkin da yake kai wani sarkin ya hau. To a daidai wannan lokaci da aka ba da labarin cewa shi Shekul Islam al-Isbinja, ma'ana al-Isbijani, ya faru a zamaninsa lokacin da yake koyan ilimi da kuma koyar da ilimi, an samu wani fatara lokaci na shekara 12 ba a karatu, an samu wannan raunin saboda juyin mulki da aka yi. To fa kharaja ma'a sharikihi fil munazara, to saboda haka sai ya fito tare da abokinsa a cikin tattaunawa ta ilimi, ila haisu yumkinuhuma al-istimraru fi talabil ilmi, zuwa wajen da za su iya ci gaba da neman iliminsu. Wa zalla yadrusanihi ma'an, saboda haka sai suka kasance suna ta karatu tare da shi 12 sana, tsawon shekara 12. Wasara sharikuhu shekul, ma'ana Shekul Islam lishafi'iyyin, kuma wannan abokin nasa sai ya kasance malami ne ga su shafi'iyyin, wanda suke shafi'awa, wanda suke bin Shafi'i kenan. Ya zamto mai ba da fatawa da kuma karantarwa ɓangaren shafi'iyya. Wa kana huwa shafi'iyyan, shi ma ya kasance shafi'i ne. Wa kana ustazuna Shekul Qadi al-Imam Fakhrul Islam Qadi Khan yaqul, yana cewa yanbaghi lil mutafaqqihi, ya kamata ga ɗalibin fiqihu wanda yake so ya fahimci karatun fiqihu, an yi hafaza kitaban wahidan, da ya haddace wani littafi guda ɗaya, min kutubil fiqihi, daga cikin littafan fiqihu, da'iman, koyaushe. Fa yatayassaru lahu, to sai ya sauƙaƙa a gare shi, ba'da zalika, a bayan haka, hibzu ma sami'a min al-fiqhi, haddace duk abin da zai ji daga wannan fiqihun. Wannan shine a taƙaice. Fasulun fit tawakkuli, fasali a cikin tawakkali. Menene tawakkali? Shine tafwidul amri ila Allah ta'ala, fawwala al'amari zuwa ga Allah. La summa la budda li talibil ilmi, sannan babu makawa ga ɗalibin ilimi, min tawakkuli, na daga abin da yake tawakkali, fi ɗalabil ilmi, a cikin neman ilimi. Wala yahtammu li amri ma'ana wala yahtammu li amri rizqi, kada ya himmantu da al'amarin arziki. Wala yashghalu qalbahu bizalik, kada ya shagaltar da zuciyarsa ga hakan, ma'ana neman dukiya da kuɗi da sauransu da waye. A'a, ya dogara ga Allah, Allah shine mai yi. In dai ya riƙe sababi, to kada ya ringa damun kansa cewa ban yi kuɗi ba, ban yi kaza ba. Ana nufin ya ci gaba da ƙoƙari iyayensa, amma kada ya damu dan bai samu kaza ba. Ya dogara ga Allah, Allah shi yake ba da komai. Shine wala yahtammu li amri rizqi, kada ya himmantu ya damu Ga al'amarin abin da yake arziki. Wala yashghalu qalbahu bizalik, kada ya shagaltar da zuciyarsa ga hakan. Rawa Abu Hanifa rahimahullahu an Abdullahi bin Hasan a Zubaidi. Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Abdullahi ibn al-Hasan az-Zubaidi. Wannan gari ne da ake jingina shi zuwa Zubaid, wata ƙabila ce. Radiyallahu an sahibi Rasulullahi sallallahu, abokin Annabi, ma'ana sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace man tafakkaha fi dinillahi, wanda ya fiqihu, ma'ana ya fahimta a cikin addinin Allah, kafahu Allah ta'ala hammahu, Allah zai isan masa daga abin da yake damuwarsa, za a yaye masa. Wa razaqahu, sannan Allah zai azurta shi min haythu la yahtasibu, ta inda baya zato. Fa inna man ishtagala qalbuhu bi amri rizqi min alquti. To wancan hadisin ya kare. To sai malai ci gaba da cewa fa inna man ishtagala qalbuhu bi amri rizqi min alquti, domin dukkan wanda ya shagaltar da zuciyarsa da al'amarin abin da yake arziki, min alquti, na daga abinci, wal kiswati, da kaya, qalla ma ya tafarragu, zai karanta, kaɗan ne zai iya gamawa. Ma'ana ana nufin zai yi wahala a ce ya kasance ya samu wannan abin da yake so. To shine wannan kinaya ce da aka yi, ana nufin an takuna alƙilla kinaya anil adam la ya tafarragu, ba zai taɓa gama wannan abin da yake so ya gama ɗin ba. To shine wanda ya shagaltar da zuciyarsa da al'amarin neman arziki na daga abinci da kaya, ƙalla ma ya tafarragu, zai karanta, ma'ana da wahala kaga ya gama wannan, saboda ba a daina neman wannan. Litahsili makarimil akhlaq wa ma'alil umur. To shine ƙalla ma ya tafarragu litahsili makarimil akhlaq, zai karanta, da wahala kaga ya samu abin da yake makarimil akhlaq, kyawawan ɗabi'u, wa ma'alil umuri, da kuma maɗaukakan al'amura, al'amuran da suke maɗaukaka masu daraja da zaɓaɓɓun cikinsu. Saboda me? Ya shagaltar da zuciyarsa wajen neman kuɗi kawai da abinci da kaya da sauransu. To da wahala kaga ya samu abin da yake makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, da kuma ma'alil umur, maɗaukakan al'amura. Ƙila an ce da'il makarima la tarhal li bughyatiha waq'ud fa innaka anta dami'ul kasi. Aka ce da'il makarima, ka bar abin da yake kyawawan ɗabi'u, la tarhal li bughyatiha, kada ka hau ko ka tafi domin neman su, waq'ud, ka zauna, fa innaka anta dami'ul kasi, domin kai mai kwaɗayi ne sannan kuma wanda yake mai ƙwaƙwalwa. Amma ma'ana abin da ake nufi shine duk wasu kyawawan ɗabi'u ka yi sannu-sannu, ka zauna iya inda kake, kada ka ce za ka dinga zuwa kana neman abin da ya fi ƙarfinka, kai ta nema, kai ta nema. Ka zauna inda kake, in dai kana kwaɗayi da kuma abin da yake kana da ƙwaƙwalwa, to abin da yake an ƙaddara maka zai zo ya same ka. Shine abin da ake nufi da il makarima la tarhal li bughyatiha, ka bar dukkan wasu kyawawan ɗabi'u, kada ka hau ko ka tafi domin nemo su. Waqu'ud, ka zauna, fa innaka anta tami'ul kasi, domin kai ka kasance mai kwaɗayi ne sannan kuma mai ƙwaƙwalwa ne. To wannan zai taimaka maka, ma'ana ka yi iyayenka, ka yi iya abin da za ka iya, kada ka wuce gona da iri wajen neman abin da yake kyawun ɗabi'u ko kuma wanda abubuwa wanda suke na arziki. Ana nuna maka dai dogaro ga Allah. In duk inda kake in ka dogara ga Allah, Allah zai kawo maka abin da kake nema. Matuƙar dai ka riƙe sababin neman wannan al'amarin, ka zauna inda kake, a inda Allah ya ƙaddara maka, kana kwaɗayin samun abun kuma kana da ƙwaƙwalwa, to za ka same shi. Qala rajulun limansur Da Mansur Alhaj kenan. Wani mutum ya ce Mansur Alhaj ausini, ya ce kai mun wasiya. Faƙala, sai ya ce hiya nafsuka illam tashgalha shagalatka. To wasiyar da ya ce masa ausini, sai ya ce hiya nafsuka, ita ce kanka, ma'ana shine ranka, abin da zan maka nasiha da shi. Illam tashgalha, idan ba ka shagaltar da kanka ba, shagalatka, za ta shagaltar da kai. Nasihar da ya bashi shine ya ce nasihar da zan ma shine tana karan kanka, shine wannan ran naka, idan baka shagaltar da zuciyarka ba, to ita za ta shagaltar da kai. Ana nufin ka shagaltar da zuciyarka da kanka wajen neman abin da yake kyawawan ɗabi'u. Idan ba ka yi haka ba, to lallai wannan zuciyar taka da kuma karan kanka zai shagaltar da kai zuwa abin da ranka yake so, musamman ko da mara kyau ne. Domin an ce innan nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Zuciya koyaushe tana umarni da munanan ɗabi'u ne, sai dai wanda Allah ya ji kansa, musamman wanda baya ƙoƙarin yayi ƙoƙarin shagaltar da zuciyarsa wajen aikin alkhairi. To idan bai haka ba, ita za ta yi ƙoƙari ta dinga jansa tana shagaltar da shi zuwa ga abin da yake mara kyau. Fayanbaghi li kulli ahadin, ya kamata ga kowane ɗaya daga cikin mutane, an ya shagala nafsahu, da ya shagaltar da kansa, bi a'malil khairi, da ayyukan alkhairi, hatta la yashtagila bi hawaha, har ya zamto bai shagaltu da son zuciyarta ba, da son zuciyar wannan ran nasa. Ta hanyar me? Idan ya zamto yana da aikin alkhairi, to wannan aikin alkhairin zai hana shi bin abin da yake son zuciya wanda zuciyarsa take riya masa. Wala yahtammu al-aqilu li amri dunya, ya ce shi mai hankali baya damuwa ga al'amarin da yake na duniya. Li'anna al-hamma, domin damuwa, wal huzna, da baƙin ciki, la yaruddul musiba, ba sa mai da masifa. Duk wata damuwa da zaka yi da baƙin ciki da zaka shiga na duniya, to ba za su mai da masifa da aka ƙaddara za ta same ka ba. Kuma ita masifa tana faruwa ne gwargwadon yadda aka ƙaddara ta. Dama ita masifa an ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ko dai masifa ya zamto ta zo da alkhairi, shine a baka dukiya, ko kuma masifa ta zo da sharri, a baka a talaka. To kaga duk wata damuwa da zaka yi akan abin da yake na duniya, ka sa kanka damuwa da baƙin ciki, to wannan ba zai mayar da masifa da aka ƙaddara maka ba, ko wata ƙaddara da aka ƙaddara ma. Abin da aka ƙaddara shi zai same ka. Wala yanfa'u, ba zai amfana ba wannan damuwar da baƙin cikin. Bal yadurru, sai dai bal yadurru bil qalbi, yana cutar da zuciya, wataƙila ka je ka kamu da ciwon zuciya, wal aqli, yana cutar da hankali, wal badani, da jiki. Wa yakhillu bi a'malil khair, yana sa a samu ƙarancin ayyukan alkhairi dalilin wannan, saboda an kore abin da yake samun hutun zuciya. Zuciyarka tana ta yawan damuwa da tunani, to wannan sai ya sa ka taƙaita ma ayyukan alkhairi. Wa yahtammu li amril akhirati, abin da ake so ga bawa mai hankali shine ya himmantu, ya damu da al'amarin abin da yake lahira, shine wa yahtammu li amril akhirah, ya himmantu, ya damu da al'amarin lahira, li'annahu yanfa'u, domin shi wannan shine zai amfane shi. Wa amma qauluhu alaihi salatu wassalam, amma faɗinsa annabi alaihi salatu wassalam da ya ce inna minaz zunubi zunuban la yukaffiruha illa hammul aishati, ya ce haƙiƙa daga cikin zunubai akwai wanda suke zunubi ne, amma ba abin da yake kankare su sai baƙin cikin rayuwa, sai baƙin cikin, ma'ana damuwa ta rayuwa. Fal muradu minhu, abin da ake nufi da shi, qadru hammin la yukillu bi a'malil khairi, ana nufin gwargwadon wata damuwa da mutum yake ciki baya tawaye ayyukan alkhairi. Ana nufin inna minaz zunubi, Haƙiƙa daga cikin zunubai zunuban akwai zunuban da la yukaffiruha illa hammul aishi, ba abin da yake kankare su sai ƙunci na damuwa. An gane? Ƙuncin damuwa, misali wasu zunubai da za a mutum yake aikata a duniya, to su zunuban kansu, inna minaz zunubi zunuban, daga cikin zunubai akwai wasu zunubai wanda ba abin da yake kankare su sai ta hanyar a jefa maka ƙuncin rayuwa da damuwa a cikin rayuwa. Domin aka ce ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala gammin wala hammin, haka dai aka faɗa ta hatta shaukata ya shakuha. Ba abin da zai samu mumini na daga damuwa da baƙin ciki da ƙunci da gajiya da sauransu, hatta ƙaya da zai taka face ya zamto kafara a gare shi. To a nan ma sai aka ce haƙiƙa daga cikin zunubai akwai zunuban da ba abin da yake kankare su sai ƙuncin rayuwa, sai damuwa ta rayuwa. Wal muradu minhu qadru hammi, ana nufin wannan gwargwadon yanda ka damu, la yakilu bi amalil khair, wannan baya sa a samu ƙarancin ayyukan alkhairi. Wala yashghalu alqalba shugulan yakillu bi ihdaril qalbi fi salah, ya ce kada ya shagaltar da zuciyarsa shagaltarwar da za ta sa ya daina, ma'ana ya daina bujiro da zuciyarsa a cikin sallah. An gane? Kada ya shagaltar da zuciyarsa shagaltarwar da zai sa ya daina samun halatto da zuciyarsa zuwa ga Allah a cikin sallarsa, ya daina samun nutsuwa har damuwar ta kai ga a sallah ma baya samun nutsuwa, baya samun yanda ya kamata ya dinga khushu'i. Fa inna zalika alqadra min alhammi wal qasdi min a'mal akhirah, ya ce domin haƙiƙa wannan gwargwado na daga abin da yake damuwa da kuma manufa yana daga cikin ayyukan lahira. Wala budda li ɗalibil ilmi, babu makawa ga dukkan wani ɗalibin ilimi, min taqlilil ala'iqi ad-dunawiyya, da ya taƙaita abin da yake son duniya, son abubuwan da suke na duniya, bi qadril wus'i, da gwargwadon yalwarsa, gwargwadon yanda ya sami yalwa ya taƙaita wa kansa son duniya. A wannan ana nufin ya kamata ga ɗalibin ilimi ya taƙaita son abubuwan da suke na duniya. Ana nufin a cikin domin shi neman ilimi baya taɓa haɗuwa tare da yawaita shagaltuwa da duniya. Saboda haka babu makawa a taƙaita son wannan duniya ɗin. Domin ɗalibin ilimi idan ya afkar da kansa cikin abin da yake neman dukiyoyi da kuma neman abubuwan da suke na fitintuna, ma'ana fitintunu na jin daɗi na duniya, kamar misali wajen sanya kaya na alfahari masu tsada da sauransu, to a wannan lokacin zai zamto bai samu abin da yake so ba. To shine aka ce ya kamata ya taƙaita abin da yake son abubuwan duniya bi qadril wus'i, gwargwadon yalwarsa. Wali hazaktaru algurba, saboda haka malamai magabata suka zaɓi baƙunta. Ana nufin dalilin taƙaita wannan son duniyar tasu, malamai sai suka zaɓi abin da yake baƙunta, domin shi baƙo koyaushe shine za ka ga ya yanke daga cikin mutane, ya keɓance kansa, saboda ai bai saba da mutane ba ma, ballantana ya mu'amala da su. To haka malamai suke, saboda rashin son duniyar su sai suka zaɓi ma su zamto kaman baƙi, ba ruwansu da shagaltuwa da sauran abubuwan da mutane suke shagaltuwa, suna keɓance kansu. Wala budda min tahammulin nasaf, ya ce babu makawa ga ɗalibin ilimi na daga abin da yake ɗaukar gajiya. Dole sai ka haɗu da gajiya wata rana, dole shi ilimi dama sai an gaji. Wal mashaqqa, da kuma ƙunci, sai ka shiga ƙunci. Fi safar ta'allumi, a cikin tafiya wajen neman ilimi, dole ka haɗu da wahala da gajiya da ƙunci. Kama ƙala Musa salawatullahi wa salamuhu ala nabiyina wa alaihi, Kamar yadda Annabi Musa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da annabin mu ya ma'ana ya faɗa fi safarin ta'allumi, a cikin tafiya ta neman ilimi da suka yi da Khadir, kamar yadda kissa Suratu Kahf ta bata labari. Ya ce walam yunqal anhu zalika fi ghairihi min al asfar, ba a rawaito hakan daga gare shi ba daga waninsa a cikin ma'ana tafiya da aka yi. To sai ya ce laqad laqina min safarina haza nasaba, haƙiƙa mun haɗu da gajiya a cikin wannan tafiya tamu. Haka ya faɗa shi Annabi Musa a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai aka ce li ya'lama anna safaral ilmi la yakhlu min at-ta'ab, domin ya sani shi ɗalibin ilimi tafiya ta ilimi fa ba a raba ta da gajiya. Li'anna al-ilma amrun azim, domin ilimi al'amari ne mai girma. Wa huwa afdalu min al-jihadi, kuma shine mafi falala fiye da jihadi ma, inda aksaril ulama, a wajen da yawa daga cikin malamai. Wal ajru ala qadri ta'abi wan nasab, kuma lada yana kasancewa ne gwargwadon gajiyarka da kuma yanda ka sha wahala. Ana nufin wannan tafiyar da kai, gwargwadon wahalarka, gwargwadon ladan da zaka samu a lokacin neman ilimi. To sai malam yake cewa faman sabara ala zalika, dukkan wanda ya haƙuri akan haka, wajada lazzata, ma'ana wajada lazzata a tufuqu sa'irar lazzati ko tafuqu sa'irar lazzati duniya. Faman sabara, duk wanda ya haƙuri ala zalika akan haka, wajada lazzatan tafuqu sa'irar lazzati duniya, zai samu daɗi, daɗin da zai tsere wa dukkanin jin daɗin duniya. Wali haza, saboda haka kana Muhammad bin al-Hasan, Muhammad dan Hassan ya kasance iza sahira layaliya, idan ya raya darare, wan hallat lahul mushkilatu, kuma matsalolinsa suka warware, ya ƙulu sai ya ce aina abna'ul muluki, ina 'ya'yan sarakuna, min hazihi lazza, game da wannan jin daɗin. Ma'ana ana nufin cewa idan ya raya dare, ya yi addu'o'i, ya yi salloli, ya yi waye, wannan shauƙin da ya ji a cikin raya dararensa, sai ya ce dukkan ma'ana wannan jin daɗin da muka ji 'ya'yan sarakuna ba su isa sun same shi ba. Yana nufin duk abin da yake 'ya'yan sarakuna sun nisanta daga irin jin wannan daɗin, ba su isa ba su samu irin wannan jin daɗi da muka yi. To shine ake nufin aina abna'ul muluki min hazil lazza, 'ya'yan sarakuna sun yi kaɗan daga samun irin wannan jin daɗin da muka ji. Wayan bagi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi Allah yashtagila bi shay'in akhar ghairil ilm, ma'ana da kada ya shagaltu da wani abu na daban wanda yake ba ilimi ba. Wala yu'rida anil fiqihi, sannan kada ya kau da kai daga abin da yake fiqihu, neman ilimin fiqihu da fahimtar addini. To ya kamata ɗalibin ilimi ya kiyaye wannan. To sai ƙala Muhammad bin al-Hassan rahimahullahu ta'ala, Muhammad ɗan Hassan yake cewa inna sina'atana hazihi, ya ce haƙiƙa wannan sana'ar tamu, wannan shine yana nufin neman ilimi kenan da karantawa da neman ilimi. Yace wannan sana'a tamu shine inna sina'atana hazihi, wannan sana'a tamu min al-mahadi ila al-lahadi, daga shimfiɗar goyo take zuwa kabari, ba ma daina ta. Neman ilimi haka ya kamata, daga shimfiɗar goyo zuwa cikin kabari. Faman arada an yatruka ilmana haza, ya ce wanda ya nufin zai bar wannan ilimin namu sa'atan wani lokaci, falyatrukuhu sa'ata, to ya bar shi a wani lokaci. Ma'ana yana nufin duk wanda ya kyautata wa kansa, ana nufin man jada bi nafsihi idza qaraba an yaqbida wal halu anna Aba Yusuf hina izin yaqrabu an Ya qabida ruhuhu. To sai yake man arada an yatruka ilmana haza sa'atan falyatrukuhu sa'ata. Saboda haka wanda yake so ya bar wannan ilimi namu, to ya bar shi a wannan lokaci. Ana nufin dai duk abin da za ka yi shi, ka yi ƙoƙari ka ga ka yi shi a lokacin da kake da damarsa. Kamar lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata, za mu ƙara faɗaɗa bayani akan wannan baitin ko kuma wannan maganar ta shi wannan bawan Allah yana buƙatar bayani. Idan muka zo insha Allah karatu na gaba za mu ɗora insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.